البصر خاسئا وهو حسير.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shine wanda ya halicci rufi guda bakwai a sama gare mu. Sab'a samawatin, sai Allah ce tibaqan, ma'ana tabaqan ba'da tabaqin, rufi bayan rufi. Sai Ubangiji ta'ala ce allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahman min tafawut. Da dai kai dan adam baka isa ka ga wani rauni a cikin halittar Ubangiji ta sama ba. Yau duk yadda an kai gini aka amintar da rufinsa, ba shi shekara 30, ba shi shekara 50, ba shi shekara 100, tsakani da Allah a cikin shekarun nan 100 ana iya ganin rauni ko ba a iya gani? Yanzu wannan rufin da aka yi shekara nawa? Ya yi shekara 70. Wannan rufi shekara ce nawa? Ko shekara bai ba? To ni da na ga rauni, ban sani ba ko ga rauni. Ko ba ga silin can ya yana ya dan fara yawa ƙasa. Shin ko ni ɗaya ni ga haka? Ɓangaren dama na ma ga ya can. Ubangiji ta'ala ya halicci sammai tun gabanin Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Gabanin Allah ya halicci halittunsa, Allah ya halicci sammai, amma kuma da ɗai baka taɓa jin lokacin da aka ce ga inda sama ta cage ba. Shin wanda ya wannan aiki mabuwayi ne ko ba mabuwayi ba ne? Wanda ya wannan aikin mai girma ne ko ba mai girma ba ne? Wanda ya wannan aiki ya kamata a mutunta shi ko bai kamata a mutunta shi ba? Wanda ya wannan aiki ya kamata a kaɗaita shi da bauta ko bai kamata a bautata masa shi kaɗai ba? Ya kamata. Allah shi ya yi wannan. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce a watum matara fi khalqil rahman min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Allah ya ce maimaita dibi ga sama, ko kaga inda ta tsatsage, ina sama ta kece. Allah ce ka diba, ka koma dibi. Thumma rji'il basara karratain. Allah ya ce ka maimaita dibin sama karo biyu, bayan wanda ka yi farko da wanda aka ce ka yi da waɗanda aka ce ka maimaita. Wani yana ɗaukar ƙila dibi biyu Allah ka nufi, dibi huɗu Allah ka nufi. Farkon ka dibi sama, sai aka ce farji'il basara, maimaita kallo, koma dibin sama. Sai aka koma cewa sun marji'il basara karratain, bi ma'ana sun marji'il basara karratan ba'da karratin, ka koma dibi karo bayan karo. Ubangiji ta'ala ya ce idan ka yi wannan dibin sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, yankalibi ilaikal basaru hasi'an, idanunka za su dawo suna ƙasƙantattu. In dai mi sai ka ga raunin halitta ta Allah. Wa huwa hasir, alhali idanun suna hasararru, taɓaɓɓi, sun kasa ganin kasawar Allah. Ya ku bayan Allah, wanda a haka ya kamata mu mutunta shi, mu girmama shi, mu ɗayanta shi, ko bai dace ba? To don me muke sanya wa Allah abokanan tarayya? Ya ku bayan Allah, wallahi mu tsarci Allah. Idan Allah yana rangwame akan komai, wallahi baya rangwame akan a sanya masa kishiya. A mutu ana bautar wani wanda ba Allah ba, a mutu ana bara ana karuwa, ka mutu kana sallah kana zuwa wani mugun malami, ka mutu kana sallah kana zuwa wurin boka, ka mutu kana sallah kana zuwa wurin mai duba, ka mutu kana sallah kana zuwa wurin gobe da nisa, ka mutu kana sallah kana zuwa wurin wanda wai aikinsa wai kamar yankan wuka. Kaji kahiri, arne, mushriki, ɗebabben albarka.
Wane ne ya isa aikinsa ya zama kamar yankan wuƙa in ba Allah ba? Akwai shi? Akwai shi? Ya ku bayin Allah, mu zo mu ga girman Allah, mu bautata masa shi kaɗai, buƙatunmu mu kai ma Allah. Idan muna cikin wata matsala, Ubangiji Ta'ala mai iko ne ya kure matsalar. Ubangiji Ta'ala yake karantar da mu a cikin Alƙur'ani, amman yujibul mudarra
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa amman yujibul mudarra idza da'a. Shin duk duniya wane ne ke karɓa matsacce a lokacin da ya kiraye shi? Wane ne ya ku bayin Allah? Kun san shi ko ba ku sani ba? Wane ne ke karɓa ma marar lafiya a lokacin da yake cikin tsananin cuta? Wane ne ke karɓa ma mai buƙatar haihuwa a lokacin da yake buƙatar haihuwa? Wane ne ke karɓa ma tuzuru mara aure, ga yana buɗe idanu, mai kwana shago kamar ƙullu omo, wa ka karɓa mai? Wane ne ke karɓa ma wanda a cikin wahalar duniya mai mata guda, lokacin da ya ka son ya ƙara ta biyu, wa ka agaza mai? Ko tun da kuna da mata guda ba ku bari, ba ku gane Allah ka yi ba. Kai ka san mai mata guda na cikin wahalar duniya, mai mata guda yana ganin arka ne. Wa ka karɓa mai a lokacin da ya yi addu'a har ya ba shi ta biyu, wa ka yi? Miriya ba ku waɗi ko mata guda gare ka? Inna lillahi wa inna ilaihi. Mai mata guda na cikin matsala. Allah ka kure muku wa'annan matsalolin. Ba ku waɗi da ƙarfi. Shin wai ko tsoron su kuka yi? A ina ganin lalle masallaci ga mai kashi 90 mata guda gare su. Haka ne ko haka ba? Allah ya cece ku, Allah ya agaje ku. Kuna rabon tausayi. Wala kuna rabon tausayi. Wa ke yin wannan? Mallam Siraji, wa ka haka? Ina gode Mallam Siraji ya ce Allah ka haka. To Mallam Siraji ba guda gare kyalau kyalau kamar irin Vespa ko dai guda da rabi ta. A biyu na ko? Eh, Mallam Sirajo. Ai wato mata guda, wanda adda mata guda, wanda an ka hiya ɗaya fi. Wanda an ka hiya ɗaya fi. Ni ban son gaskiya mu koma da wurin wa'azi a tarar da kashi 1 bisa 100 na da mata guda. Na son kowa daga biyu zuwa ina? Zuwa huɗu. Allah ya bungulo mana arziki, wadata daga Allah. Wa ke wannan? Kai tsaya ka ji, zama da mata guda har tsiyata. Allah tsiyata. Wala tsiyata. Wala tsiyata. Haba, ai ko iyaye mata suna so a ƙara, domin da zaran ka yi ƙari alamar wadata ta ko alamar tsiya, alamar wadata, alamar buɗi ya fara mi, ya fara tahowa. Ga 'ya'ya mata sun yawa, shi idan ba a ƙari to saura ina za a barin su? Ina za a barin su? Wani ce tasha. To ya muna son 'ya'yanmu musulmi su koma tasha? Allah ka shirya da al'ummarmu, Allah ya ƙara mana arziki. To duk wannan buɗin wallahi Allah ɗaya ka yi. Duk duniya ba wanda ya isa ya hishe ka cikin takaicin mata guda in ba Allah ba. Haushin da kake ciki da tukuburi da ba a koma gida sai ƙarfe 2:30 na dare, tun da ita ɗaya ce, wallahi Allah ɗaya ka hishe ka. Kuma mu mun yarda wallahi. Na'am, ka ji shi kamar duba ne, eh, Allah ya so kila guda ta ko. Allah ya karanta wata aya. Wannan aya ta Suratul Baqara tana karantar da mu tauhidi ƙwarai. Haka kuma aya Ta Suratul An'ami ta farko, Allah ta'ala yake cewa alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ard. Kai, yabo da jinjina da kambamawa sun tabbata ga Allah wannan da ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasa guda bakwai. Ƙasar nan guda bakwai ce, sai dai ita sama ba rafki take kama an rafki faifai ba, amma ƙasa dukkaninsu guda bakwai a rafki suke. Sai dai su kansu idan aka yi tafiya a wannan doron ƙasa zuwa ƙasa ta ɗai inda ta ƙare, to ba wata tazara ko interval ko space tsakaninta da ta biyu, a rafki take. Sai dai da color da texture dukkaninsu differ, duk sun bambanta, kalarsu ba iri guda ba ce. Iri yadda in an yi ruwan sama muke yin shuka a wannan doron ƙasar tamu, shuka ta fito, a ƙasa ta biyu in an yi ba ta hitowa. Kila kuna fahimta? To Ubangiji shi adda wannan ƙudura da wannan iko. Allah ya yi wa'annan, ba wanda ya taimaka ma Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa ja'ala zulumati wan nur. Allah shine ya haski, ya halicci dufai, dufai na kahirci, duhai na shirka, duhai na bid'a, duhai na haramun. Allah ka kare mu daga gare su dukkaninsu. Wan nura, Allah halicci haske na tauhidi, haske na musulunci, haske na imani. Allah ka tabbatar da mu akan hasken imani, hasken musulunci, hasken tauhidi. Waja'ala zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah ce sai ga kafirai, arna, mushrikai suna kau da kai dangane da ubangijinsu, saboda suna rikitattu. Duk duniya ba gidimamme, mahaukaci, sahuhu, dabba kamar kahiri. Kuma wallahi kowa aka ce mai kuma ko shi awa ko ɗan wana. Ubangiji ya haɗa mana ba wanda an mahaukaci wanda bai san inda an ka tasan ba kamar mushriki. Allah ka kare mu daga shirka da kafirci. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. In ba ku wata fa'ida ta larabci kuna buƙata ko kuma duk kun sani ana buƙata? A Suratul Baqara Allah ta'ala sai ya ce allazi khalaqa lakumul arda firashan. Ku saurara kawai. Allazi khalaqa lakum, allazi ja'ala lakum al-arda firashan, allazi ja'ala lakum al-arda firashan. Nan na ce ja'ala haka zuwa a Ƙur'ani ko lakumul arda. Al-arda ɗin nan mi a matsayi ne? Eh, ƙasa. Amma ga ƙa'idar larabci mi a matsayinsa? Ka ce maf'ulun bihi. To amma maf'uli ne ɗaya ko? Eh, maf'ulun bihi al'awwal. Sai Allah ta'ala ya ce firashan, maf'ulun bihi athani ko? Kuna fahimta? Allazi ja'alakum al-arda firashan, sai ce was samaa bina'an. Kuma ai waja'ala samaa bina'an, shi ma yanzu ja'ala kaga fi'ili ne ko? Sunan Ubangiji ya riga ya gabata, shi a fa'ili. To anan sai Ubangiji ya ce as-samaa, shi ma maf'ulul awwal ko? Abinda aiki ya faɗa ma na farko. To bina'an shi ko maf'ulu maza? Maf'ulul thani ko ba haka ba? To madalla, ku riƙe min ja'ala an kaci ja'ala a Hausa, a luga idan aka ce ja'ala ni a fassara yassa ya ko? Madalla. To amma a farkon Suratul An'am sai Allah ta'ala ya ce allazi khalaqa as-samawati wal arda. Allazi khalaqa madha? As-samawat. Khalaqa ɗin nan menene? Fi'ili ne da fa'ilinsa da ya gabata, ko haka ba? Shi a Allah. As-samawati ne a matsayi ne maf'uli ne.
Maf'ulun bihi mansubun ko? To wa alamatu nasbihi al-kasra niyabatan anil fatahati fi mawdi'i nasbin li'annahu min jam'il mu'annath salim. An fahimta ko? Allazi ja'ala minana as-samawat. To yanzu mun ji wannan, sai Allah ya ce wal arda, alwawu wal adaf, al arda shi ma maf'ulin ne mai zaman kansa bihi, ai ja'ala al arda. To a nan abin da nake son ku fahimta, musamman ɗaliban ilimi da waɗanda malamai cikin ku waɗanda ke tafsirin Alƙur'ani, domin a fahimci Alƙur'ani mai girma yadda Allah ya saukar da shi. Yanzu can an ce ja'ala ko? Nan ma an ce ja'ala ko? To shi ma nan ja'ala ya sanya. To amma a haƙiƙanin abin da Allah ka nuhi, mi ya ka nufi? Duk ya sanya ya ka nufi? A'a. Can allazi ja'ala lakum al-arda firashan, nan kuma allazi ne khalaqa as-samawati wa ja'ala adh-dhulumati wan nura. To na an ce wa ja'ala adh-dhulumati, Allah ya sanya duhwai, wan nura ai wa ja'ala an-nura. To da wancan ja'alakum al-arda firashan da kuma ja'ala zulumati, me a bambancin su? Me a bambancin su? Shi wancan na farko na Suratul Baqara, allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an, ja'ala din na ya nasbanci maf'uli nawa? Guda biyu. Amma a nan Suratul An'am wa ja'ala zulumati, to shi ja'ala ya nasbanci fi'ili guda. Kada ka ce to ai akwai wan nura, ai wan nura ina adafi na ga az-zulumat, sai ya zama wa ja'ala zulumati. Shi ja'ala inna na farko az-zulumati ɗayan nasbanta, wan nura ma'ana wa ja'ala nura, shi ma ja'ala na biyu an-nura ɗayan nasbanta. Kenan a Suratul An'am ja'ala ya nasbanci maf'uli guda ko? To mi bambanci idan ja'ala yan nasbanci maf'uli biyu da inda ja'ala yan nasbanci maf'uli guda, mi bambancin su? To sai ka ce idan ja'ala yan nasbanci maf'uli guda, to khalaqa Allah ka nufi. Mi Allah ka nufi? Khalaqa. Duk inda ka gani a cikin Alqur'ani idan aka ce ja'ala sai yan nasbanci maf'uli guda, to abin da Allah ka nufi khalaqa. Kenan kamar yadda aka ce allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati, abin da aka nufi wa khalaqa az-zulumati. Sai dai Allah ya canza wannan lafazin na khalaqa yassa ja'ala saboda ƙwarewa ta Alƙur'ani. Saboda Alƙur'ani, kalmoma na Alƙur'ani sai a yi a rinka canza su, na a sa wannan in an gurgusa a sa wani, amma duk ma'anarsu ɗaya wurin. To amma kuma can ja'ala ba haka yake ba, khalaqa yake ba. Yanzu idan ka ce allazi khalaqa lakum al-arda, ja'ala lakum al-arda firashan, to ba ta da kai Allah ya halitta muku ƙasa ba. Ma'ana wannan ja'ala ɗin sai ka ce sayyara. Ma'anar ta mine ne? Sayyara. Can ma'anar ja'ala waccan khalaqa, tunda ya nazbanci maf'uli ɗaya. Wannan ma'anarta sayyara, tunda ya nazbanci maf'uli nawa? Guda biyu. Kenan abin da ake nufi, Allah ya riga ya halicci ƙasar, amma ba sadda ya halicce ta ya shimfiɗa muku ita ba. Allah ya sa kuna ganewa. Yanzu bari muka tambaya don ku ƙara fahimta Alƙur'ani. Da sama da ƙasa, wace Allah ya fara halitta? Ko alama. Eh, ƙasa Allah ya fara halitta. Wace Allah ya fara halitta? Ƙasa. Ƙasa Allah ya fara halitta. Amma da ya halicci ƙasa sai batta a cure, a dunkule, bai shimfiɗa ba. Bai shimfiɗa ta ba. Sai Ubangiji Ta'ala sai ya nufaci sama, summa stawa ila sama'i.
Sai Allah ya nufi sama. An gane ko? Fami fasawahunna sab'a samawatin. Allah ya daidaita sama, sammai guda bakwai, ita kuma ƙasa tana nan a cure. Allah ta'ala ya riga ya cure ƙasar, ya halicce ta, amma bai shinhiɗa ba. Kuna fahimta? Da Allah ta'ala ya saya sammai bakwai, sai Allah ɗauki ƙasa ita ko sai shinhiɗa muku. Kuna fahimta karatun? Ubangiji ya fara halitta ƙasa, da ya halicci ƙasa sai Allah ya nuwaci sammai, sai ya sammai guda bakwai, da ya yi su sai ya dawo sai ya ɗauki ƙasar sai ya shimfiɗa. Wannan shine ma'anar wancan da suratul baqara da wannan suratul an'am. Allah ya ganar da mu alqur'ani, ya ba mu ikon aiki da alqur'ani. To ai ya kamata in tsaya nan go 15 sun yi go a kai gallawa eh. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin alƙur'anin sama mai girma, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙalubalanci duniya gaba ɗai, duk wa'yansu da ake sanyawa abokanin tarayyar Allah, ana sanya su, ana kiransu a ƙyale Allah, ana neman buƙatu gare su, a manta da Allah. Alhali Allah ya halicce ku, Allah ya halicce su, amma a ƙyale Allah a koma ma bayan Allah, halittar Allah, a kai koke zuwa gare su saboda zalunci da cin amana da yaudarar mahalicci Allah. Sai Allah ya ce ƙul, ka ce musu ya kai fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal min shuraka'ikum, shin ko a cikin abokanan tarayyar da kuke jingina ma Allah duk gaba ɗai ya haɗa su da gumaka da shehunai na ɗariƙa da ake durƙusa ma, sun san wannan durƙuso a matsayin sujuda yake? Domin a larabci idan aka ce a sujudu bi ma'ana al'inhina, abinda aka ce ma sujuda dukawa. To sun san Allah kaɗai ake yi ma wannan, amma kuma su kawo na gani ana musu durƙuso, ana musu gurhani, ana duka musu a matsayin girmamawa, a matsayin kamba masu, a matsayin nuna su wata tsiya ce. Sai Allah ta'ala ce dukkaninsu in sun taru gaba ɗai, gaba ɗai in sun taru, shin man yabda'ul khalqa summa yu'iduhu, akwai wanda isa ya ƙage halitta bayan ta mutu kuma ya koma yadda ita karin fada? Akwai wani wanda ba Allah ba? Duk duniya akwai? Babu. Wake wannan aiki? Qulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Ka ce musu Allah shine ya ƙage halitta a karin farin, bayan halittar ta rayu a duniya, ajillan suka yi suka mutu, kuma Allah ne mai ikon mayar da su a karo na biyu. Allah shi adda wannan ƙudura, Allah shi adda wannan iko. Dukkaninmu nan zai muna tambaya, mutuwa ƙwara nawa ce? Eh, ita ta bayyana gare ku, amma mutuwa guda biyu ce. Rayuwa nawa ce? Biyu ce. A ita ba biyu ce, ita ba biyu ce. Alaramma, Allah ta'ala yake cewa qalu rabbana amattana sanatayn.
وقالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Wa qalu, arna suka ce a ranar alƙiyama suna kawo hanzari ga Allah, hanzarin baya amfaninsu. Suka ce rabbana, ya ubangijinmu, amattana sanatayn, Allah yanzu mun yadda ƙudura gare ka take, Allah mun yadda yanzu ba a yi makowa tsugunni ko gurhani ko sujuda in ba kai ba, mun yadda da ba mai iya kawo ɗauki in ba kai ba. Allah kai ka kashe mu karo biyu, Allah kai kan matar da mu sau biyu. Wani na nan Najeriya ya ji inda mutuwa take guda biyu. A lokacin da ba a halicci mu ba gaba ɗaya, a lokacin babu mu, a matsayin mutuwa take. Domin lokacin mi a sunanmu babu, mi a sunanmu. Yanzu idan mutum yana raye, Allah ya karɓi rayuwarsa, mi Hausa ka cewa babu wane, babu mi, babu wane. To haka yake a lokacin da babu mu, to wannan a matsayin mutuwa ce. Daga baya kaga mun samu mutuwa ƙwaya ɗaya, daga baya sai aka halicce mu, yanzu rayuwa ne ƙwaya ɗaya. Bayan mun rayu dukkaninmu za mu mutu ko ba mu mutuwa? Za mu mutu. In mun mutu, mutuwa karo na nawa? Na biyu. Bayan mun mutu akwai tashin kiyama ko babu? In mun tsaye gaba Allah, rayuwa karo ta nawa? Karo ta biyu. Allah ta'ala ya ganar da mu abin mun kwaɗi daidai bisa wafaƙa Allah ba mu lara kurakurai, Allah ya yafi, Allah ya shahi a cikin zunubai a cikin zukatanmu, ka aza mu akan hanya ta daidai, ka ganar da mu, ka kashe mu akan tauhidi, ka rayar da mu akan imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari nasiha cikakka daga shehin malami, shine Malam Shehu Muhammad Tureta. Kamar da yadda jama'a suka ji, malam ya muna karatu akan abin da ya shahi babban makasudin halittarmu. Babban makasudin halittarmu shine bauta ma Allah. Bauta ma Allah kuma kamar yadda Allah ya ce kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, musamman ga abin da ya shahi tabbatar da Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba wanda ake bauta sai shi, ba wanda ake kira sai shi, ba wanda ake neman taimakonsa sai shi, ba wanda ake neman agajinsa sai shi. Don haka dai malam ya karantar da mu a taƙaice akan tauhidi, wanda kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam akan muhimmancin tauhidi sai da shekara ɗaya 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 har guda 13 a Makka bai yi umarni akan sallah ba, bai yi umarni akan azumi ba, bai yi umarni akan zakka ba, da sauran abubuwan da aka wajabta muna. Kawai abin da yake magana akai shine tauhidi. Don haka ya 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan aƙidar da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi Muhammad da ita. Mun san cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da mala'ika Jibrilu ya zo a wurinsa ya gurfana, farkon abin da ya tambaye shi musulunci. To a cikin musuluncin ne ya faɗa masa cewa abu na farko shine sai ya faɗa masa da kalmar shahada. To ya ƴan uwa, kalmar shahada nan ba ƙaramar abu ba ce. Ya zama wajibi mu tsayo akan wannan kalmar shahada. Kuma wannan kalmar shahada, kamar yadda malamai suka ce, tana da sharuɗa guda bakwai. Ya zama wajibi gare mu kowa ya san waɗannan sharuɗan guda bakwai. Wallahi duk wanda ke faɗin la ilaha illallah ba tare da ya san waɗannan sharuɗan ba, wallahi ba za ta yi masa amfani ba. Dole na sai ka san waɗannan sharuɗa ɗin. Yadda ka san in an waye gari kafin rana ta faɗi dole sai ka yi cin abinci sau uku. To wallahi haka yake wajibi gare ka, ba wai sunna ko mustahabbi ba. Wallahi wajibi ne ka san waɗannan sharuɗan na la ilaha illallah, tunda su an riƙe da ita la ilaha illallah ɗin. Domin bayan da za a yi ta zama ingantacciya ta amfanar da kai duniyarka da lahirarka sai tare da ka san waɗannan sharuɗa na la ilaha illallah guda bakwai. Allah Ubangiji ya samu dace. Mun saurari nasiha daga Malam Shehu, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara daga bakin malam. Sai malaminmu na gaba insha Allahu, malaminmu na gaba shine Malam Siraju Ibrahim Gangara, shine matashin malami wanda zai ci gaba da yi mana nasiha zuwa lokacin da Allah ya ƙaddarta. Tare da Malam Sirajo insha Allah za karatu tare da Alaramma Sani Abdullahi Gandi. Alaramma Sani Abdullahi Gandi shine wanda za su yi karatu tare.
Don haka alaramma fale tafaddal mashkuran.